Ai wata guba ya an ka sama ita, wallahi ka canza ka mai Mamman su ruwa su a masu gidajenmu.
Duk kun yi dambe da su?
Suka taka lahiya. Suka ko ni da ƙarfi na kawo da ƙarfi ɗan tagaye ya taho sai kashe taka lahiya. Ni ko da ɗan tagaye bai raga ma taka lahiya ba, ni kuma ina Legas ni shigo mota ni kashe Mamman.
Da kai dambe, Ali Zuma, da wa da wa kai zamani da su kafin mu zo ga tambayoyi na gaba?
Ni lokacin da ni fara dambe, da waɗanda na fara zamani da su, Ruwan Gulma da Balan Bakoshi, su an masu gidaje na lokacin da ina karatun Arabi Sokoto. Ni je sai mun ka wuce Legas. Da zuwan mu Legas, su manya ne ana kama masu ɗakuna a Makoko. Ni ko ina dai mu mun ka samu kwantawa muka yi na Agumalo. Da ta kai nan ta kai nan, ni ƙarƙashin gada da koma shekara ta 2 ƙarƙashin gada a Marimbis Lagos. Shekara ta 2 ina yaro ina koyon dambe ƙarƙashin gadan Marimbis Lagos na koyi dambe.
Misali Ali Zuma, a wannan lokaci, wannan labarin da kake ba mu, shekara nawa kenan zuwa yanzu?
Kai, wallahi na manta, don an shekara 40. Maganar gada da kai ma an shekara 40.
Kana ɗan shekara nawa ka fara dambe?
Wallahi na ɗan shekara 11 na fara dambe. Ina ɗan shekara 11 na fara dambe.
To misali Ali Zuma, aka ce mutum yana ɗan shekara 11, kaga yana yaro kenan.
Eh.
Menene ya sa ka shiga harkar dambe?
Gaskiya da na je makaranta ina ɗaukar kayan su ruwa su Balan Bakoshi. Ni ɗan Shagari ne. Ina ɗaukar kayan su ruwa su Balan Bakoshi ina kai musu gidan dambe. Sai na ga shawa dama nan gida ni babu yaron da ka ibin bugewa ne kai. Abin da ya samu aka sami Ali Zuma akan yawan faɗa, ina buge yaro gaigayi ni, ina buge yaro 20 10. Uwaye kullum za su kai ƙara wuri na, sai an ka bai san Ali Zuma. Ni Ali Zuma ba wani ba wurin dambe aka bani shi ba, tun gidan ubana an ka bani Ali Zuma. Don yara nake bugewa don ba mai imin. Ni je kuma can makaranta, aka kai ni makarantar Arbi. Da aka kai ni makarantar Arbi ina
Makarantar allo kenan?
Makarantar allo.
Haka ne.
Ina karatun allo, sai ni bi ta wani wuri, ni ga yadda yan dambe suke, ina ɗaukar mabalan ba ko shi ban san abin da an gudu ma ba lokacin, ban san Jamus ba. Ina ɗaukar ma Ruwan Gulmari kaya da Balan Bakoshi, ina kai musu gidan dambe. Ashe su kuma Gurmaɗa ne. Kuma na zanna da su, ba su cuce ni ba. Balan Bakoshi ya yarda da ni, komi duniya na ne. Ni ko da sun ka taya zuwa Lagos, na gaza su tahi suna ban yan 200 biyu nan da suke bani, sai ni ji daɗi, sai ni ce bai.
200 a wancan lokacin?
Kai, wallahi lokacin turmin zane 100 yake, ₦100 turmin zane, ₦100 wallahi yake a lokacin. Sai ni ɗauki ni bi su, ni ce ni ina bai sun ka ce ba ta yi. Mun ga ta Lagos, ina dambe na dai, ina ta dambe na, Allah ya taimake ni. Ina nan in an kai ruwa muna samun kwanci irin wanda muke kwanci. In an ka sako da ruwa lokacin an yi yanzu ruwa, in an ka sako da ruwa sai mu ɗauke banci sai mu yi mai haka. In an gama ruwa sai mu gudu. Da ni waye sai ni ma koma ƙarƙashin gada. Da ni koma ƙarƙashin gada ni baca ƙasa ƙarƙashin gadan marin da ni baca, ni sa babbar katiwa ni gyara. Shekara ta 2 wurin ina koyon dambe. To kan nan da ni shekara 2 kan ni dawo, Balan Ba ko taho da ni koko. To lalle duk yaron da an Gurmaɗa wurin nan da ya wuri kowa sai da gasa mai kanwa.
Misali Ali Zuma, a wannan shekarun da kake magana, a lokacin babu, akwai Jamus, akwai Gurmaɗa, akwai Kudu, ko kuma duka a haɗe ake a lokacin ana dambe?
Wallahi ko sannan akwai Gurmaɗa, akwai Jamu, akwai Kudu, amma lokacin ne Jamu ta fara hitowa gurur ɗinsu da gurur ɗin Gurmaɗa. Amma mu sannan Gurmaɗa wa junanmu muna yi. In mun koma can gida wa juna wa juna ana yi.
Misali an san ɓangaren Gurmaɗa, an san ɓangaren Kebbi ne, Ɓangaren yankin Kebbi ɗin nan, kai ga kaɗan Sokoto ne, me yasa ka fita a Gurmaɗa ɗin, baka fita a Jamus ba? Tunda Sokoto Jamus sun fi yawa a Sokoto.
Ni abin da yasa ni ce ma ni shiga Gurmaɗa, ni dan Shagari ne, Shagari Local Government, Ɗoruwa. Kana jin ma na gwagwana faɗi na Ɗoruwa, Ali Zuma ta to ni dan Ɗoro ne. Abin da yasa ni shiga Jamus ko ni shiga Gurmaɗa, Balan Ba Koshi da Ruwan Gulmari suna sani dambe, ina ɗauka musu kaya suna bani kuɗi. Suka tashi zuwa Legas, ni ko ni ce ina bin su.
Misali Ali Zuma, tun da a lokacin karatun allo aka tura ka, a gida wajen iyayenka ka samu wani ƙalubale na cewa kar kai dambe?
Ha, ni wasan ma inda ni gida, duk da mallamin da ya to da ni ya san da ni ba na wuce Legas ba, eh.
Misali, a gidanku akwai wanda yake harkar dambe?
A'a, ni ɗaya ka harkar dambe gidanmu, kuma abinda muka gada harauta. Ko gobe, ko gobe duk inda ake harauta, yadda ka san Allah ya ɗaukake ni wurin harkar dambe, haka wallahi wa na yana nan, uwanmu guda ubanmu guda. Ɗan giwa an haka ma ɗan zaki in ya zo da ya zo ce kowa ya buga tsawa ce kowa saki ya yi nan, zai anshe masa duk nama a nan duk su yi nan.
Misali Ali Zuma, da ka je harkar dambe ka dawo, ka shekara nawa kai kafin ka dawo gida?
Kan shekara ta 3.
Kafin ka dawo gida.
Kan da in dawo gida.
Da ka dawo gida ka samu matsala?
Kai, da ni da gida mu ina matsala wanda aka bi matsala garin. Ni da ni zo gidan mu kun ba mahaifiyata ba, babu wanda ya gane duk gidan mu, duk da babana bai gane ba. Na zan gudan kan ɓaurin ƙato ya ta dan ƙarami, na zan gudan ginshiki.
Inda lokacin
Mahaifiyata ɗaya wallahi ni zo ita ɗaya ta yi kuwa ta ce alin ta ne, amma bayan uwata babu wanda ya gane ni da yanne na da ƙanne na da Da ubana a lokacin.
Tunda kana samun- tunda kana samun kuɗi.
Ni ko ni da tare da manya manya inda mulki tare da su sun ɗaure min gindi, Allah ya ɗaure min gindi.
To misali Ali Zuma, bara mu zo ran da ka fara dambe, ran da ka fara dambe, kisa ka fara yi ko kuma buge ka aka fara yi?
Ta ni tunar da na fara dambe amma cikin Sakkwato, kisa da fara yi.
Ranar da ka fara taka dambe.
Dan da na fara dambe ni kisa, na koma an kai kare jini da biri da jini, ni da Liban Mamman Dan Sayin na yana yaro, Mamman Dan Sayin na yana yaro, Ruwan Gulmari babu shiri tsakanin ruwa da Mamman. Ni kuma haka babu shiri tsakanina da Liban Dan Sayin na, kowa ya sani.
Misali Ali Zuma, idan muka zo a wata lokacin akwai irin su Sanin Gidan Ɗan Kande ɓangaren Jamus, akwai irin su Safiyanu Shagon Dauda ɓangaren Kudu, akwai manya-manya, akwai irin su
Babu. Babu. Babu, kaban ma maganar su Safiyanu, babu maganar Safiyanu, ba maganar Kaso Mai Kasa ma balle Safiyanu.
Duk ka riga su dambe?
Wallahi ba maganar Kasimu, babu maganar Safiyanu, babu ga maganar Sanin Gidan Ɗan Kande. Sanin Gidan Ɗan Kande da ba bayan ga na ma mun zo hakuntu Gusau, na gama lura uba ta Gusau na wuce, sannan can ma daga bani je wani Sanin Gidan Ɗan Kande. Safiyanu yaushe fara, Kasimu Mai Kasa ma yaushe fara. Na riƙe Na riƙe da Allah da Annabi, tun Gundumi na dambe da Ruwan Gulmari ni ka ɗaukar musu kaya.
Duk ka riga su
Ni ɗaukar kayan Gundumi wallahi, da Takalahiya da Altinan Raha da Mamman Raha da Mai Adda da Mamman Mai Ɗan Gatari, ana ce mai Mamman na Sitile, da su Siddin Matankari, wallahi duk ni ɗaukar musu kaya.
Ali Zuma, idan muka zo an san harkar 'yan dambe harka ce ta asiri. Ali Zuma, a lokacin wani asiri kuke yi a harkar dambe?
Kai, harkar dambe akwai asiri.
Yau wato shine nake son samu labari.
Harkar dambe akwai asiri, amma duk asirin ka in kana bida ta yi, Allah bai kama ma an baka tare da uwayenka lahiya. In kana son asiri ya kama ka, ko ka samu ruhin asiri, ko ka samu baiwa ga jama'a, ko ka samu jama'a na yabonka, ko ka samu jama'a na cewa sai wani sai wani, in kana da uwa da uba riƙa su, su babban mallam mai. In kai riƙe uwarka lahiya, ka riƙe ubanka, to duk wani shege bai iya makomi. Duk abin da ubanka ce ka yi, ka yi. Abinda uwarka ta ce ka yi, ka yi. In sun ce ka bari, ka bari. Na riƙe da Allah da Annabi, babu kamar uwa da uba. In kai riƙe uwarka, kai riƙe ubanka, ba mai iya tona ma asiri. Amma muddin baka riƙe da uwayenka lahiya, baka riƙe da uwayenka zanna lahiya, komi ka kai sai ka ji an ce kai ƙyale shi, Sai ka yi magana ka wuce a ce ƙarya ka kai. Za ka zanni da uwayenka laya.
Misali yanzu a lokacin idan kuka je wajen malamai wajen harkar dambe, kamar nawa kuke ba malamai a wurin?
Ai shi mallami in ka ji an ce ma wai wani ya ce wai ya ba mallami kaza kaza ya ba mallami, ƙarya ya kai. Ai mallami bai da iyaka kuɗi. Yadda ka san mahaifiya ko ubanka, akwai iyaka kuɗin da aka ware maka ba mahaifinka, akwai iyaka kuɗin da aka ware maka ba uban mahaifiyarka. To haka mallami, ai babu maganar ware kuɗi. Abinda Allah ce da mallami shi zaka ba shi. Kuma wallahi duk mai zuwa ga mallami ya ce ya yi mai kaza, kashe min wani, jima wani, wallahi bai ci gaba.
Misali Ali Zuma, a lokacin ana cewa 'yan dambe suna zuwa su da hannayenku ku je ku saka a kabari. Ku kun yi wannan zamanin?
To ai ne yanzu ne duk dan damben da ai yanzu, duk dan damben da an na yanzu, da wanda kai kaji ana cewa ana tashi, da wanda kai kaji ana cewa ma wani na, babu wanda ka zuwa, babu shi wallahi. Babu dan damben da wanda ka zuwa gun kan mamaci, ka gane, ya yi gina har ya kai hannu ne wurin nan, wallahi bai tsorata ba, babu shi.
Amma ku kun yi wannan zamanin?
Kai!
Ku kun yi wannan zamanin?
Mu wannan abin kamar shan ruwan dare ne. Duk na da ba wanda bai kai hannu ne ga kabari ya aje shi, ko a ce ma ga yadda za ka yi gun kabari, ko a ce ma ga abin da za ka watsa, ko a ce ma ga abin da za ka gina ka sa. Duk yan dambin da na yi wannan.
To misali idan kun yi wannan abin, Ali Zuma, a lokacin kuna ganin fa'idar in kun zo kuna yin kisa, ko kuma dai ya kuna ganin ba ku ganin fa'idar haka din?
Kai, yanzu baka jin yan dambe na cewa ba su tubewa ran Juma'a, ran Juma'a?
Yawwa, eh, ina so ina son biya wannan yake.
Eh? Eh.
Eh.
To duk shirme ne. Ni wallahi tallahi radda na fara tashi rayuwata ta duniya, babu radda Allah ka bani sa'a irin ran Juma'a. Wallahi an ka gaban kashe dan wasa ba ran Juma'a, babu radda na kai kashe shi. Kuma ni wallahi babu dan damben da ni tunkara Allah bai kama min ba. Duk wanda ni tunkara, in dai ni sako shi gaba, to wallahi sai Allah ya kama ni.
To Ali Zuma, misali idan muka je kayi damba kamar yadda na gaya maka da farko, kuma kayi kisoshi kai ma, kuma ka samu kashe-kashe. Da wa ka taba dambe wanda kai masa wani kisa wanda kisan nan yake baka tausayi har yanzu?
Kamar tausayi?
Eh, misali ka buge mutum har yanzu in ka tuna zaka dinga jin kai, ina tuna wannan kisan ya ban tausayi.
To ai shi kisa ni na duniya, irin kisa a buge mutum a yi awa guda mutum bai tashi ba, na ya dubu.
To wanne ne fi tsanani?
Ka gane, ka ce wani kisa ya fi min daɗi ko wani kisa ya fi ban wuya?
Eh, to shi din wanne ne fi maka daɗi?
Duk kisan da ni na Najeriya, kisa irin wanda ni ji daɗi ne a rayuwana na duniya, babu kamar kisan Alin Mara a Huntuwa.
Alin Mara nan kudu ne ko arewa ne?
Bajami ne Alin Mara, kai kuwa baka sani ba?
Eh, a to ai mutane su ji daga bakinka.
Alin Mara bajami ne, shi ni kashe a Huntuwa. Amma da ni kashe shi, ni buge shi ya faɗi, to ni Allah ɗaya bai ƙare mai kwana ba. Icce ne, duci ne, itace.
Dan kallo.
Icce ne, duci ne. Na riƙe da Allah da annabjin haka ya itace, duwatsu. A to lokacin nan, to a lokacin nan na suna na hito na Ali Zuma, suna na hito na Ali Zuma. A lokacin nan na ni watsa yan kallo, duk wanda aka hoto ya sani. Ka sani shi da sa gaban A da zuma ni watsa su.
Da me ka watsa yan kallo? Zuma da tashi bai ko kuma dai me?
Zuma ta haƙo ta halba kowa, suna shekawa da gudu, wani zuma shin ma na buge su. Ji haka ya zuma an tattalle mutum. To da sunan watsa su da an kashe ni. Ko da yan sanda Shata na Kano gidan ɗan Kabu, ko da ya bugo ma area commander, irin kasan dori babu waya, sai dai abin ganin na ƙasa.
Landline.
Eh, ya bugo area commander, maza a kai motar police a tsare ni. Ɗan sanda 12 na tsare ni, ni kwana 2 har saha ta waye a cikin Huntuwa. Kuma kowa ya sani mu ba 12 a tsare da ni.
Misali Ali Zuma ta yi wannan kisa ya baka sha'awa. Wanne kisa kuma aka yi maka wanda kai Kake jin haushinsa har yanzu?
Ni wato a rayuwata ta duniya, yadda Allah ya yi ni, duk abu ya min ciwo. Yanzu in ni faɗa da kai, mun ka yi bugayya, mun ka yi bugayya, mun ka yi bugayya, ni da kai, kai yi nan, ni nan, to in mun sake taya can haka, mun ka awa 3 ko awa 1, mun ka da mun ka haɗe, ni na manta da mun faɗa da kai. Ni na manta da kawai na faɗa da kai. Ni ban da riƙe mutum, da riƙe mutum, wai ni da riƙe mutum, ban riƙe mutum, ni ban riƙe mutum.
To amma kila zaka tuna irin wani, zaka tuna wani kisa aka kai baka?
Duk Damben da ni yabban wahala na duniya, ba kisa na ba, babu wani har yanzu ni shine ka taso ne. Duk damben da ni yabban wahala na duniya, babu kamar Dan Muhara, ana ce mai Dan Muhara mai gurnet.
Ba kuɗi ne ko ba jamushi?
Ba jami ne, yana Lagos, Dan Muhara mai Yana nan gare ni.
Yana da rai yanzu ko ba shi da rai?
Dan Muhara mai gurnet shi ya kawo min wani mahaukacin bugu, sai ni tuma. To wurin tuma sai bugan nan ga awaza. To har yanzu bugun nan na taso ne. Na riƙe Allah da Annabi, na wata 3, wallahi wallahi kashin jini ne kai. In ni zo ban iya cin abinci. Ni na aza awaza, na aza awaza ta kare. Duk wanda ya min bugun da na hirgita ni, shi ya min kai. Amma ni duk kisa ni duk bai hirgita ni, don in ka buge ni gobe buge ka zan yi.
Misali Ali Zuma, idan muka zo baya, irin ƙanana ƙanana, irin su Sanin Gidan Ɗan Kande, irin su Kasimu Mai Kasa, akwai kisa tsakaninku. Nawa da nawa kuke tsakaninka da Kasimu Mai Ƙasa?
A ni Kaso Mai Kasa, ni da na tashi duniya so guda ni taba buge shi.
Shi kuma ya buge ka sau nawa?
Ni wallahi Kaso ya buge ni ya kai so bakwai.
Shi Kasimu Mai Ƙasa?
Ya buge ni, amma ni kuma bugu ne, bugun da ni mai da damben kai.
A ina ka taɓa buge Kasimu Mai Ƙasa?
A cikin Kano, Kiss Gadi, Kiss Gadi, a Kuis Silma, Kuis Silma, damben Kuis Silma na Kiss Gadi.
Na gane.
Nan na buge Mai Ƙasa. Kuma ɗan kallon gada labarin gada kai ma, duk ɗan kallon da annan ya san da wugga. Ni ka san ba ni ƙaryar dambe. Dan dambe ne haka jin ya zo ya ce wai wani kaza kaza, yana ƙaryar dambe, yana wa mutane ƙarerai.
Misali, tsakaninka da Sanin Gidan Ɗan Kande fa, nawa da nawa kuke?
Sanin Gidan Ɗan Kande, ai ni Sanin Gidan Ɗan Kande, inda ga amana, ka san ɗan damben da bai ɗan dambe bai da amana. Kai kana nan kana zanne da shi, amma shi yana ganin inda zai buge ka. A yanga amana, ni Sani ba mu dambe da shi, don Sani Yaro na ne, ƙasa yake gare ni.
Ko tun wancan lokacin ma? Amma kun taɓa
Sannan da ya zaburo ga ya gudan kuke ke, sai ya zo duk duniya inda nake muna tare. Ba inda mun kai dambe da Sani sai Lagos. Dambe guda mun kai da Sani, shi a ƙarshe, shi a farko. Wallahi bai koma dambe da ni ba, don lokacin nan wallahi shi Sani ya sani da na bugo shi Lagos, an ka ce na bugai guba. Na riƙe Allah da Annabi, sati ne 3 cikin ɗaki kwance, Marabanja yana kashi kwance cikin ɗaki. Wallahi ni dole na bugi mutum sai a ce guba ce, kuma ba guba nake sa ba.
Yawa, misali wannan magana da mutane suke faɗa cewa an sa guba, da gaske nan ba suna sa guba?
Ai wata guba ya an ka sama ita, wallahi kacin za ka kai sahi kai an ba kai anniya ba ma mutuwa za ka
Guba guba ce ake sa?
Guba in an ka buge ka guba, ka gane?
Eh.
Wallahi kacin za ka kai sahi kai in ba kai anniya ba mutuwa za ka yi, wallahi ina gaya ma.
Misali tsakaninku da Safiyanu fa, Shagon Dauda?
Safiyanu?
Eh.
Ani tun ran da nake duniya da Safiyanu Shagon Dauda, ka gane, ni Safiyanu bai taba ma kashe ni ba. Shi Safiyanu ya taɓa samun sa'a ta, na zo wurin wata amarya ban zo ba, sai kaɗe ni da ijiya yayyo farar da ni gaza zai mamaye ya haye ni, ni yanka da gudu, ni cikin yan kallo. Amma da mun ka dawo, da mun ka dawo, ka tambaya ka ji, yan Legas na nan, kowa na nan. Da mun ka dawo ran Lahadi, ko rama bugu bai ba.
Ka buge shi?
Kai, da ka san an halibin kurciya haka na buge shi. Kisa biyu ni wa Safiyanu, ban ƙarya. Amma shi Safiyanu ya taɓa kashe ni? Ai Safiyanu wallahi ni bari waɗa ma mai dambe da Safiyanu da Jafaru da Shagon Mata ba, kowa zai yi dambe da ni sai hankali ne ya tashi. Don ni na daidai ban gajiya ba, ni gajiya. Ko dambe abin ga Kaduna Wanda an kai na Yawa shi kadiba a gani wanda mun kai, wanda mun kai, wanda mun kai da kai ne ce wayo shi Allah.
Gito ba.
Shagon bata ji mu da kai ne ka faɗin wayo shi Allah a raba. Ni ban gajiya game ga dambe, har dai in mahaukacin gana min kiɗi mai turare.
A lokacin irin su ai kun yi dambar su irin su Mamman ko kuma masu gidajen ku ne su wancan lokacin?
To ai ko dan dambe ai babu wanda ka fara karya da shi yayi suna sai mai gida ne. Ai su mai Mamman su ruwa su an masu gidajen mu.
Duk kun yi dambar su?
Suka taka lahiya. To kai ko ni da ƙarfi na kawo da ƙarfi ɗan tagaye ya taho sai kashe taka lahiya. Ni ko da ɗan tagaye bai raga ma taka lahiya ba, ni kuma ina Lagos ni shigo mota ni kashe Mamman.
A ina?
A cikin garin Sokoto. Da ni kashe shi wallahi an hajo gida ni bai da rai. Akwai inda ma ni buge shi, da ni buge shi kana ganin Audu Argungu zuwa riko ne, sai ni kaɗe Audu Argungu gabaki duk gaba ɗaya sun kasu sun gaba ɗaya da mai rabo da shi Audu Argungu da Mamman ɗan sanaka kowa kwance ana ɗauka babu rai. Ka tambaye kowa ka ji Sokoto, ni ban ƙarya. In dai ƙaryar dambe ta na wuce gaban ƙaryar dambe.
To, misali Ali Zuma, idan muka zo muka je baya yanzu za mu ce ya kake kallon zamanin ku da kuma 'yan dambe na yanzu?
A kai, dambe yanzu muna dai tsaya mu zanna don ka san kowane lokaci da nashi. Muna dai ba da abinci kawai dai ne yanzu, amma yanzu ai ba dambe, suna dai ne dambe, ba dambe. Dan dambe da kaka buge shi, aka buge shi yanzu ga gari, dan dambe da an buge shi gari yanzu kana gani ya bar garin na ya yi ba ko ya Kano ko ya wani gari. Dan dambe za ka buge ya bar gari kan dan dambe ƙwarai, dan dambe ƙwarai. Wallahi ni Shagon Inuwa ni ɗauki mota ni dai ni Ibadan ya buge kowa. Kana ji na? Ina isa Ibadan, ina isa Ibadan, wallahi ni ma Shagon Inuwa ko rama bugu bai kwaɗa na hannu ne baje. Ka gane? Ya buge ni. Ana cikin gidan da mani zo ka kan nan wallahi ma in taka dambe na riƙe Allah tun kuɗi na da rai na da kuɗi na ƙarfin samun 50,000. Mun ka taka dambe da Shagon Inuwa buge ni ana haɗin yau kwana 2 in dawo Kaduna. Amma na rantse da Allah kashe wannan da an kai min Shagon Inuwa na san bai sake dambe da ni. Da nan fara yankan mutane sai da ni kisa 16. Ran na 17 Shagon Inuwa da kai ne ya je wajen na ruhe da shi, na ɗauke shi na bashi nan. Su ɗan dambe yanzu ba su da wayo. Ɗan mutum ya buge ka sai ka je ka kama zo zo mai dambe, to ka nuna mu mutum kawo mai asiri ke da. To mu na da ni ƙyale ka ji kai in ni yo in ni in na haɗo ka, ai in na haɗo ka ni ban zuwa wurin ka, sai dai in makaɗi ya kire ni sai in yi zambulle in zo in yi ma rawa gunka, rawan nan za ta kunyata ka ka ja ni.
Za ka yi kamar ka ji tsoronsa.
To in ka ja ni ka gama yawo. Sannan wallahi Ali ina gaya ma a tarihi na a lokaci na ban taɓa yawo da wani ɗan dambe ba in ba ɗan gero ba. Ko ɗan gero iyaka ta da shi in ta da shi Gusau, Katsina, Sokoto, Ibadan, Lagos. Ka san daga nan har Adamawa, su Taraba, su Talla, ka gane, cikin Jimeta, su Gurori, su Kaltungo, Billiri, Kumu, cikin Gombe, ka gane, Bauchi, kai duk inda ka sani su Jos, ba inda ni ɗaya ka tayata, ni ɗaya ka yawo na. Kuma san Ali Zuma da ni je Maiduguri, Allah ji kan Duhu da Musa da Ɗahiru da Kiyashi da Gajeje. Yanzu Ɗahiru ɗaya addare daga cikinsu, Ɗahiru ɗaya addare daga cikinsu, abokan nau waɗanda an Maiduguri, Ɗahiru ɗaya addare yanzu cikinsu. Da ni zo Maiduguri ni ɗaya ni zo, kuma ni kai ni ɗan zantar yawo na ban yawo da kowa, ni ɗaya ka yawo na, ban tsoron kowa sai Allah. Kai Ali, ko yanzu ka gane ni, ka taɓa gani na tare da wani? Ni ɗaya ka yawo. In zanna bini ni ɗaya na, in Legas, in Fatakwal, in ina, ni ɗaya za ka gane ni.
Misali Ali Zuma, a lokacin da kuke dambe akwai makaɗa, irin makaɗa kuma su ne ake cewa in ba makaɗa babu dambe. A lokacin wannan makaɗi in yi maka kiɗa ka fi tsumuwa kake ji kamar ka fasa bango?
Gaskiya makaɗi Makaɗi uku a gare ni, amma wani ya wani. Cikin makaɗan nan, duk wanda ya min kiɗi, in ka gama buge ka ba, Allah ne ya bai kashe ka ba. In mai turare ya min kiɗi, mai turare in yamma gana buga fawul, ya gana buga damben banza, ce ma yara ne ya kai su bai min kiɗi. To da na dibi ya yi min haka, to ya kamar ka sa ka kunna wuta cikin fetur ta tashi. Wallahi in ni koma, ko ka faɗi ko ka shiga mutane ko ni in faɗi, wallahi sai an yi guda. Banda makaɗin da ka tacce ne hankali na ya tashi, in ji kamar ɗan buge bango, babu kamar mai turare. Na biyu Ibrahim Dan Gulbi. Ibrahim Dan Gulbi ba mai bin kiɗi wanda hankali na ka tashi duniya iri ne shi an na biyu. Na uku Dan Mori Dan Mutu. Su ne, banda wasu makaɗa waɗanda ka hargitsa ne ka sannan min da hankali.